Bukukuwan sallah muke, Idil Mubarak ‘yan uwa, Kano gari na sarauta, mai dala da Goron Dutse.
Bukukuwan sallah muke, Idil Mubarak ‘yan uwa, Kano gari na sarauta, mai dala da Goron Dutse.
Allah na sa farko gwani, shi yayi halittar duniya, shi yayi ƙasar da muke gini, Allah shi yayi samaniya, basira shi ne yayi mini, waƙa ta tabbata duniya, yau gani da waƙar bukukuwan sallah duka faɗin duniya.
Bukukuwan sallah muke, Idil Mubarak ‘yan uwa, Kano gari na sarauta, mai dala da Goron Dutse.
Bukukuwan sallah muke, abin da burgewa yake, kowa ka gan shi fefes yake, fuskar shi annishuwa take, gari ko sai kamshi yake, duk inda kai suya ake, muna ziyara muna hawan sallah al'ada mun riƙe.
Bukukuwan sallah muke, Idil Mubarak ‘yan uwa, Kano gari na sarauta, mai dala da Goron Dutse.
Kashi na farko na hawan yaushe al'adar Kano, ga sarki ya zauna, sannan ga gwamnan Kano, ga hakimai sun jera, shigar su ta kyau na gano, sai gaisuwarsu suke miƙawa sarki har gwamnan Kano.
Ga shi nan shi ma a tare da shi akwai kantoman riko na ƙaramar hukumar birni, akwai Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam OFR, zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, ya zo ne wa talakawa da dukkanin al'ummar jihar Kano barka da sallah, barka da zuwa. Na ga Alhaji Abdullahi Abbas, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, yana tare da mai girma gwamna. Akwai sakataren gwamnatin jihar Kano, Alhaji Usman Alhaji, akwai tsohon mataimakin gwamnan jihar Kano, Abdullahi Muhammad Tijjani Muhammad Gwarzo, yana tare da gwamna. Akwai Mustapha Buhari Bakwada, mai bai gwamna shawara akan harkokin siyasa. Ga kuma kwamishinan lafiya, Dr. Kabiru Ibrahim Getso, ya iso wannan wuri. Ranar kuma Kano da kewaye, Dr. Baffa Babba Dan Agundi, shi ma yana tare da mai girma gwamnan jihar Kano. Daga sanatan Kano ta Kudu, sanatan Kano ta Arewa, Barau Jibrin Maliya, yana tare da mai girma gwamnan jihar Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano ya daga musu hannu, yana musu marhaba da lale da barka da sallah. Wanda kuma na gaba akwai mai ba shi shawara akan ayyuka na musamman, wato Babai, shi ma ya fito wannan waje. His Excellency, the Executive Governor of Kano State, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Khadimul Islam, which is encouraged. Look at the diplomatic corps are there.
Irin wannan aiki yake gabatarwa, ana godiya da haka yadda mutanen suke cincirindo sun nuna cewa suna jin daɗi da yadda Khadimul Islam ɗan adam da a cikin garin nan yanzu yana wucewa saboda wannan shiri na karkara ƙanƙan. Allah Ubangiji birnin salama birnin ƙanƙan lungu ƙanƙan. Allah ya taimaki gwamna, mutanen jihar Kano suna alfahari da kai. Ana godiya musamman yadda muke ganin mutanen nan sun nuna alfahari da yadda ake gudanar da
Ƙungiyar 'yan kwangila na jihar Kano suka ce a musu kyakkyawan godiya ga mai girma gwamnan jihar Kano. Musamman biya da yawa ƙananan 'yan kwangila da suke ayyuka a ƙananan hukumomi. Mai girma gwamnan jihar Kano, wannan aiki ya fi shekara 10, amma a yanzu an fara biyan su. Wannan abu ne abin farin ciki, abin murna. Kamar yadda kake faɗa a halin yanzu.
Kamar yadda mai girma gwamna yake ba wa kwamishinan yaɗa labarai haɗin kai, muna godiya ƙwarai da gaske domin Ibrahim ta wuce, amma ana da ikonsa mai girma kwamishinan yaɗa labarai ya roƙi mai girma gwamnan jihar Kano wanda wannan Ibrahim ta fito da mai girma Khadimul Islam yadda zai dawo da ita, kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Idan aka yi la'akari aka sa mata hanyoyi, aka sa fitila, da ganin hanyar nan sai ka ce kana Ingila. Allah taimaki mai girma Khadimul Islam OFR, al'ummar Kano suna godiya ƙwarai da gaske ga yadda ake samun tsaro da ci gaban al'umma.
Da kakakin gwamnati na jihar Kano, Malam Muhammad Garba, tsohon shugaban 'yan jarida na ƙasa, tsohon shugaban 'yan jarida na Afirka ta Yamma, mataimakin shugaban 'yan jaridu na Afirka, yakan yi bayanin duk irin kuɗaɗen da za a kashe, da inda za a yi hanyoyi, da aikin asibitoci, da duk wani.
Kano tana alfahari da yadda jagorori na wannan jiha suke ƙoƙari don inganta rayuwar al'umma.
A babu shakka godiya ta musamman da shi ɗan ciyaman Baba Shehu Ya yi aiki a fannoni da dama a bankin, waɗanda suka haɗa da bayar da shawarwari kan hada-hadar kuɗi da tallace-tallace da ba da rance. Amma a sashin tarairaya na asara ne ya samu ƙwarewa har ta kai shi da ya zama babban jami'in hana afkuwar asara a mashahurin bankuna guda biyu a ƙasar nan, wato bankin UBA da First Bank. A ranar 3 ga watan Yuli shekara cewar tattalin arziki a duniya har ta kai ga ya hada hada-hadar banki na fuskantar barazana. Shugaban ƙasa na wancan lokaci, Goodluck Ebele Jonathan, ya karrama Sarkin Kano Sanusi da lambar yabo ta ƙasa ta OON a ranar 22 ga watan Yuli shekara ta 2010. Wanda ya sha jan tawaga, mutumin Ƙofar Na'isa ne, mutumin Kano ne, haifaffen Ƙofar Na'isa, ya sha jan tawagar jami'an 'yan sanda wajen hana faɗace-faɗace da fasadi a cikin unguwannin Ƙofar Na'isa, Ƙofar Makera, Gwale, Galadanci da dukkanin wata unguwa da ke cikin birnin Kano. Alhaji Bala ya zo ya sara wa mai girma gwamna, ga shi nan kuma zai miki wasu. Masu sauraron mu, kamar yadda na faɗa, tawagar makaman Kano.
A lokacin tawagar da
Bana an canja? Ai tawagar Dokajin Kano, Hakimin Garko. Ladies and gentlemen, the next contingent in the arena is the contingent of Dokajin Kano, the district head of Garko. Look at him, look at his entourage. This is the bow and arrow people raising their sticks toward the sky. Yes, they are portraying the heritage culture of Kano people.
To dai kamar yadda muke ta gani, Dokajin Kano Hakimin Garko shi ne tare da 'yan tawagarsa suna ta gaisuwa ga mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Khadimul Islam, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR.
Mr. A.O. Abimbola, you are highly welcome. Mr. A.O. Abimbola, we appreciate your effort as the commander of the Nigerian Police Force. We appreciate your effort. Always you are there for us to protect our heritage culture here in Kano.
Kamar yadda muke gani,
Kowa san Sarkin Dawaki Mai Tuta ɗaya ne daga cikin hakimai masu zaɓen sarki a jihar Kano. Domin shi
Mai girma gwamnan jihar Kano na alfahari da al'ummar jihar Kano, na kuma nuna soyayya gare su. Sakamakon haka mai girma gwamnan jihar Kano aka ga irin wannan cincirindon mutane domin su nuna farin cikin su ga yadda mai girma gwamnan jihar Kano ke ci gaba da gudanar da ayyuka masu ma'ana a wannan jiha baki ɗaya.
Tawagar Walin Kano.
Tawagar Walin Kano. Alhamdulillah, guri ya yi guri, tawagar mai girma Walin Kano.
Su ne suke wucewa a halin yanzu. Na san bayan shi, na san akwai Ɗan Amar ɗin Kano. Duk inda ka lissafa ka jama'a, muna sake kiran ku. Wannan wurin da kuke tsaye wuri ne da mai martaba sarki yake tsayawa. Ina so, kamar yadda muka faɗa, ganin buzu ta ishi rago ɗauki.
Ƙwarai kuwa, kamar yadda A yanzu muna ganin Ɗan Amar ɗin Kano, Hakimin Doguwa.
Idan ba ku kauce ba.
Kamar yadda muke gani, kwamishinan masana'antu na jihar Kano da kuma Alhaji Uba Ɗanburu, duka ga su nan a zaune suna ta ƙoƙarin ganewa idonsu irin wannan hawa. Domin al'ummar jihar Kano suna godiya ga yadda Khadimul Islam Dr. Abdullahi Umar yana gaida a mai girma gwamna, yana gaida ku, yana godiya bisa wannan muhimmin rawa da kuke takawa na inganta duk al'adu na mai martaba Sarkin Kano.
Gaskiya ne, Alhaji Sagiru, da ka faɗa.
akwai Ɗan Goruban Kano,
Hakimin Ɗan Goruban Kano,
muna maka lale marhaba.
Shi, this is a contingent of the Ɗan Goruban Kano, the district head of Tarauni. The district head Tarauni is passing. So look at the entourage of the district head of Tarauni. A jama'a, kamar yadda muke faɗa, godiya ta musamman ga mai girma kwamishinan yaɗa labarai.
Na'am.
Malam Muhammad Garba. Saboda Malam Muhammad Garba ya yi ƙoƙari wajen samar da cikakkun kayan aiki irin na zamani a wannan ma'aikata ta yaɗa labarai. Don in a da ne,
Kuma bayan haka kuma ga ma jaridan mata Triumph, wadda mai girma Kadimul Islam ya dawo.
Ya dawo da ita, dawo.
Mai girma Kadimul Islam, muna godiya ƙwarai da gaske. Ta dawo da Allah ya kare masarautar jihar Kano, Allah ya taimaki Dakta Abdullahi Umar Ganduje, OFR, Kadimul Islam.
Tawagar Matawallen Kano.
To, tawagar Matawallen Kano, dan majalisar sarki.
Gashi nan tana wucewa.
Alhamdulillah. Can baya ma na ga tawagar Madakin Kano, yanzu can baya yana towa tawagar Madakin Kano, kuma ga tawagar Madakin Kano, hakimin Dawakin Tofa.
Wato Matawallen Kano kenan, Alhaji Ali Ibrahim, shi ne tare da 'yan tawagar suke wucewa. Bayan shi kuma na gano Madakin Kano, hakimin Dawakin Tofa, Alhaji Yusuf Nabahani, shi ne gashi nan Goje uban fadawa, hakimin
Mai girma gwamna yana godiya bisa ƙoƙarin da ake na zaman lafiya da haɗin kan al'ummar jihar Kano.
Gashi nan tawagar
Alhamdulillah, Allah ƙara wa mai girma shugaban ƙasarmu Muhammadu Buhari lafiya. Allah ya taimaki mai girma gwamnan jihar Kano, Kadimul Islam Dr. Abdullahi Umar Ganduje, da 'yan majalisarsa baki ɗaya.
Head of Rimin Gado, a former executive, former managing director of Allied Bank. He's here with us.
And you can see the Ɗan Kadan Kano, hakimin Tudun Wada.
Yes, I can see.
His entourage.
This is the clan of Olawa.
This is the clan of Olawa.
Including Ɗan Kade and the rest of her under the leadership of, no, this is Ɗan Kaden Kano, hakimin Tudun Wada. Ɗan Kaden Kano, the district head of Tudun Wada. Dr. Bashir Muhammad.
With his entourage.
Dr. Bashir Muhammad.
With his entourage. The executive governor, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, is proud of the way people of Kano are staying in peace and manner.
He's also
We are very proud of people of Kano that the security are working hardly to ensure all these occasions are successfully conducted. So muna godiya ƙwarai da gaske ga mai girma gwamnan jihar Kano bisa ga magajin rafin Kano nan.
Magajin District head of Bagwai.
Magajin rafin Kano. Mai girma gwamnan jihar Kano na godiya ƙwarai da
Magajin rafin Kano. I see under the Magajin Rafi and his entourage. The next contingent is the contingent of the representative of Talba.
Talban Kano.
Yes.
Talban Kano.
Talban Kano. Talban Kano.
Kamar yadda muka ta faɗa, akwai manya-manyan hakimai da suke tafi a wannan guri, suna ta wucewa domin gaisuwa ga mai girma zababben gwamnan jihar Kano, Kadimul Islam. Kamar yadda muka sani, Kadimul Islam sarki ga mai girma gwamna ne wanda yake ƙoƙarin tabbatar da zaman lafiya da ci gaban al'ummar jihar Kano. Al'ummar Kano suna alfahari da kai. Ga ɗan adalan Kano ne, hakimin Tofa, ɗan adalan Kano, shi ma gashi nan da tawagarsa. Muna wa ɗan adalan Kano.
This is the contingent of Dan Adalan Kano, the district head of Tofa.
Yes.
He is the managing director of the former Intercontinental Bank. Dan Adalan Kano.
Dan Adalan Kano.
District head of Tofa, Alhaji Isiyaku Umar Tofa. Alhaji Isiyaku Umar Tofa is one of the key in Kano State. Not even in Kano. Alhaji Umar Tofa, Dan Adalan Kano, the district head of Tofa, is the next and his entourage.
Ɗan Adalan.
Look at it. Yes.
Alhamdulillah, mai girma gwamna na godiya ƙwarai da gaske da yadda ake zaman lafiya da ƙaruwar arziki a jihar Kano.
Sakamakon haka mutanen Kano sun kasance masu alfahari da Khadimul Islam, sun kasance masu alfahari da Khadimul Islam, kasancewar Khadimul Islam yana ayyuka iri iri. Idan ka zo Kano, lalle za ka san Kano ta cika tarihinta. Hukumar birni da kewaye, Dr. Yusuf Musa Kibiya Ya ba da haɗin kai ƙwarai da gaske da jagorori.
Shi ne mai masa. Jama'a, ku duba yadda dattijai suke wasa da fate-fate, amma fa na ƙarfe.
Sarki ta yi da nawa da wuri. Akwai ga Marafan Kano nan ya shi ma ya tuba wannan wuri. Marafan Kano.
Marafan Kano.
Marafan Kano.
Marafan Kano shine yanzu yake wucewa.
Shi ne yake wucewa.
tare da ɗan cikin tawagarsa. Matsararo, kamar yadda muke faɗa, a shigowar waɗannan hakimai shine yake nuna cewa mai martaba sarki na dab da isowa wannan katafaren fili. Wanda jami'an tsaro da kuma za ku taimaka ku gaya al'umma wannan guri wuri ne da mai martaba sarki yake tsayawa domin ya karɓi jahi.
Nan gurin ba Da haka jami'an tsaro ku dan ba ku dan buɗe, dan buɗe mutane, tunda mun san cewa mutane masu bada haɗin kai ne, mutane ne masu yakana da karɓar baki.
Kamata a zo a ce
Da haka idan jami'an tsaro za ku buɗa domin nan mai martaba sarki Zai tsaya a wannan Haɗin kai ya tabbata ne bisa jagorancin da mai girma gwamna yake yi na fitar da ayyuki ba dare ba rana, kuma raba daidai a ko'ina.
zai tsaya. kuma ake
Don haka auna yadda ake ayyuka birni da ƙauye, loko da karkara, mai girma Khadimul Islam babu abin da za mu gaya masa sai dai Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara ci gaba.
Gaskiya ne. A to jama'a, kamar yadda ka faɗa, Alhaji Sagini Kwanar Hukuma, kamar yadda muka faɗa, jihar Kano an yi sarakuna da dama. Babu shakka a halin yanzu ina Kano, ina gano wakilin yawwa
Sarkin Ban Kano.
Sarkin Ban Kano, hakimin Alhaji Dr.
Hakimin Dambatta.
Muktar Adamu, wakilin Sarkin Ban Kano.
Wakilin Sarkin
Hakimin Dambatta shine tare da 'yan tawagarsa. Ga kuma wasu masu kiɗa nan.
Ya ta kai kowa ba.
Ana maganin da kuriya.
Ana wani Da kuriya. Da yau ba rana ce ta farin ciki.
Kika gani ai gama ai shekara.
Idan aka hawa yawwa shekara lafiya.
Ya ka duba wannan duk yake da irin rawa.
Alhamdulillah. Da girma gwamnan jihar Kano na alhamdulillah, ga wakilin Sa'in Kano ne.
Lafiya ce ta kawo.
Wakilin Sa'in Kano, hakimin A Makoda.
Hakimin Makoda. Wakilin Sa'in Kano, hakimin Makoda. Shi ne a halin yanzu tare da ɗan tawagarsa za su wuce ta wannan wuri da mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, OFR.
Khadimul Islam. OFR.
Tare da shi na gano Sanata Alhaji Barau Jibrin Maliya, na gano shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Alhaji Abdullahi Abbas, na gano kuma manya-manyan kusoshin gwamnati, na gano kwamishinan yaɗa labarai Alhaji Muhammad Garba yana wannan wuri, ga kuma jagoran APC a ƙaramar hukumar Birni, Dr. Muktar Ishaq, sannan kuma ga PPS shi ma yana zaune tare da mu, ga kuma kwamishinan ciniki da
Da kuma zaɓaɓɓen ɗan majalisar jiha da Muhammad Waƙa Gundi, da jagoran APC na wannan ƙaramar hukuma Dr. Mutari Yakasai, da mai girma kwamishinan yaɗa labarai Alhaji Muhammad Garba, da mai girma PPS da sauran manyan baƙi ko kuma manyan mutanen wannan ƙaramar hukuma suna iyakacin yawansu. Allah taimaki mai girma Khadimul Islam.
Yana nan, ga kuma mai baiwa gwamna shawara akan harkokin jam'iyyu ko siyasa, Alhaji Mustapha Buhari ba kwana. A jiya ya zo tare da tsohon sanata, wato Ladan Alheri. Ina gano Ladan nan shi ma koka. In our midst together we have the Nigerian Tourism Development Corporation, Folorunsho Coker, Director General. He is here with us, a Director General in NTDC. You are highly welcome, sir.
To kamar yadda muke gani, ga mai ba gwamna shawara na Mustapha Buhari ba kwana akan harkar siyasa, shi ma ga shi nan, ga kwamishina na lafiya, ga kuma akwai Alhaji Ibrahim Karaye, kuma shugaban ALGON na ƙasa, da akwai kuma Shugaban ALGON na jihar Kano da kuma shugabannin ƙananan hukumomin Gwale da Kabo da Nasarawa da Ungogo, duka cikin jami'an yaɗa na ƙananan hukumomi. Kuma kamar yadda muka sani dai, jami'an ƙananan hukumomin nan duk bisa tawagar mai girma jami'in riƙo na wannan ƙaramar hukuma ta birni da kewaye, Dr. Yusuf Musa Kibiya.
Jama'a, a yau mun taru ne domin yin wani biki na hawan daushe. Kuma ba nan sarki wannan hawan daushe ya samu asali ne tun lokacin Sarkin Kano Usmanu ɗan Ibrahim Bawa, wanda shi ne wanda ya yi wa wani shamakinsa wanda aka fi sani da suna Daushe wannan hawa. Lokacin da shi mai martaba Sarki Daushe ya zo ya gaya masa cewa bai samu damar yin hawan sallah ba, da ya washe gari mai martaba sarki ya yi wannan hawa, ya ziyarce shi a unguwar Gwangwazo, wanda ya yi amfani da wannan dama wajen ziyartar mai babban.
Nan gashi nan a tsaye da mu, muna ta kai komo domin gabatar da wannan aiki. Muna godiya ƙwarai da gaske.
Wakilin Dirbin Kano.
Na wakilin Dirbin Kano.
Yanzu suke
ya wuce, alhamdulillah.
Duba ka ga mahaya.
Gidan ɗan karo baya da Allah kaɗan yawa.
Sun sha rawanin nan ɗan kura, sun yi tuntum a cikin su.
To, alhamdulillah.
Dawakai sun sha ado da dajiya irin ta gwal, kowanne hamilu ne a tare da su.
Mulki kenan na ka ga kai da ganin mutanen nan yadda aka yi tim a wannan guri, an san cewar gudanar da mulki ne na adalci yasa aka zauna ake ta karɓar irin wannan gaisuwa a kwanciyar hankali da lumana. Muna wa Khadimul Islam godiya ƙwarai da gaske.
Barayan Kano.
Barayan Kano.
Barayan Kano, the district head of Bunkure.
The district head of Bunkure.
Barayan Kano.
And entourage. Muna muku godiya ƙwarai da gaske.
Barayan Kano. A jama'a, kamar yadda kuke gani, Barayan Kano ɗaya ne daga cikin 'ya'yan Sarkin Rano, wanda yake a lokacin da Rano take masarauta, Barayan Kano gashi nan shi ne yake matsayin wazirin Rano, wanda a halin yanzu Bunkure tana arewa da Rano, shi ya sa ko da yaushe za ka ga Barayan Kano
Munzali can kuma ya ga Kaigaman Kano, hakimin Kibiya. Hakimin Kibiya. Shi ma ga shi nan da tawagarsa.
Sannan kuma za ka tarar da shi kansa Sarkin Rano, dattijo, maƙerin doki.
Gaskiya ne.
Ka gan shi. Yanzu Kaigaman Kano.
Kaigaman Kano, hakimin Kibiya.
Ya fi shekara 10, amma a yanzu an fara biyan su. Wannan abu ne abin farin ciki, abin murna. Kamar yadda nake faɗa a halin yanzu.
Kamar yadda mai girma gwamna yake ba wa kwamishinan yaɗa labarai haɗin kai, muna godiya ƙwarai da gaske domin Ibrahim ta wuce. Amma Allah da ikonsa mai girma kwamishinan yaɗa labarai ya roƙi mai girma gwamnan jihar Kano.
Ladies and gentlemen, this is the entourage of Kaigaman Kano, the district head of Kibiya. Look at them. They are in a colorful dress. And their horses, they are galloping toward the sky. This is a real portrait of regalia show.
As you can see at his back, the hakimin Sarkin Rano, Wakil Hassan.
Is the representative of the
You are much welcome.
Is the representative of the Emir of Rano. So, yes, the representative of the Emir of Rano, wakilin Sarkin Rano. So it means that the Emir of Rano do not get himself to join us today. So this is the
Al'ummar jihar Kano, kamar yadda ake gudanar da aiki a jihar Kano ingantacce mai nagarta, wani idan ka zaga duk inda ka zagaya ka tadda aikin da mai girma Khadimul Islam ya gabatar, to lallai abin alfahari ne. Wannan titi da aka yi na hanyar Madobi, na sha zuwa in rasa ta inda zan bi, kasancewa fasaha da fahimta na mai girma Khadimul Islam aka rambaɗa wannan hanya. Wannan hanya na san Afirka ba na ji akwai wani birni da yake da irin wannan hanya. Khadimul Islam, muna godiya ƙwarai da gaske. Al'ummar jihar Kano suna alfahari da yadda kake gudanar da mulki a jihar Kano baki ɗaya. Ga ma'ajin Kano, ma'ajin Kano, gashi nan sai ma tawagarsa.
Mai girma gwamna, kamar yadda aka gabatar da wannan dakarun tsafta a jihar Kano. Dakarun tsafta a jihar Kano sun taimaka matuƙa gaya wajen wayar da kan jama'a, musamman a lokacin da ake yanka layya, inda suka dinga shawartar jama'a kan a haƙa ramuka don binne jinin Ba tare da an bar shi ya bi ruwa ba saboda damuna ce.
Bidiyo abubuwa a nuna ma ba matsala.
Dakarun tsafta da aka ɗauka sun fara aiki ka'in da na'in. Sai dai fatan Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya.
Ma'ajin Kano kenan. Alhamdulillah.
Professor Abdulsalam Nasidi. Abdulsalam Nasidi is the Director General of Control, former Director General Control of the DS, okay, in West Africa. Sir, you are highly welcome.
Ga wakilin Makaman Kano. Alhamdulillah, wakilin Makaman Kano gashi nan da tawagarsa. Wakilin Makaman Kano, wakilin a gado da masu makaman gado da masu da ya tawagarsa, muna lera marhaban. Mai girma gwamna na alfahari da ku, kuma kuna alfahari da shi. Mai girma gwamnan jihar Kano ne ya tsaya da yawan daka sai da yake biyan albashi 25 ga wata. Wasu jihohin bai idan ka auna ana shekara ko kuma wata 9 babu albashi, amma mai girma Khadimul Islam, daga malamin makaranta, ma'aikatan lafiya, ma'aikatan ƙananan hukumomi, ma'aikatan jiha, duka suna karɓar albashinsa tun daga 25 ga wata. Mai girma gwamna, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ka dinga sa bayan abin nan 'yan kwangila.
To, 'yan kwangila wani ma jewa ya shekarar su 4 ko 5 ba a biya shi ba. Gashi ba a sa To, muna
15.